Zo zuwa mutum nawa nan mutu? To suna can wai alkawari an kai musu. Wala kamata ya su ɗauki duwatsu su yi musu a ture da duwatsu. Me a ranar zuwan su? Daɗin takaici ɗai. Sannan alkawari guda nawa an kai ba a cika ba? Gwamnatin jihar Sokoto mai ciwon ta shahara. Cikin magana 10 da sun kai, to da ket da jibin goshi ka samu biyu zan gaskiya, takwas duk ƙarya ce. Kun san da haka nan ko ba ku sani ba? Sun shahara ƙwarai da ƙarya, maƙaryata ne na inna lillahi. Shugaba maƙaryaci me amfani ne? Wace albarka aga shugaba maƙaryaci? Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi zalu rajul yakdhibu wa yataharral kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum ba zai gushe yana ƙarya ba, yana kirda don ƙarya ga maganganu ne da har sai an rubuta shi mugun maƙaryaci wurin Allah. To waɗannan an rubuta su don out of every 10 promises, to da ke su cika biyu. Takwas duk ƙarya ce, kuma kowa ya sanar musu da wannan. Ka gani, kaga ita ma wannan alkawarin ƙarya ne. Yanzu ku diba yau cikin wani wata muke? Cikin watan Oktoba ko? To cikin September bara, September 2020. Kaga shekara guda da wata guda kenan. Gwamna ya ba da sanarwa ya roshe Hizba. Duk bangarori masu haɗar juna na Hizba, duka bangarori ya roshe. Ya naɗa kwamiti waɗanda za su sake bita dokokin Hizba, a sake mata tsari, a yi mata gyaran fuska. Ya naɗa kwamiti. Su wane ne membobin kwamitin? Sai ya ɗauko manyan mutane da ake ganin girma. Wanda a ciyaman duk Sokoto ya kowa girma, Sarkin Musulmi. Daga Sarkin Musulmi wane ne na biyu? Mai girma Waziri. To sai ya ɗauko Wazirin Sokoto, shine ciyaman na kwamitin Hizba gyaran huska. Yanzu don Allah daidai ne ka dibi babban mutum mai daraja cikin al'umma irin Wazirin Sokoto ka sa shi aiki, kai waci da aikin nan? Don Allah an kyauta, an nuna mutunci? Sai ya ɗauko Wazirin Sokoto shi a ciyaman. Sai an ka ɗauko sakataren gwamnati, kwamishinan addini, kwamishinan shari'a, kwamishinan menene, su wakilan gwamnati cikin kwamitin, duk members ne na kwamitin. Waɗannan ko cikin cabinet, da kwamishinan addini, da kwamishinan shari'a, da kwamishinan, waɗannan ƙananan kwamishinoni ne, suna cikin senior commissioners, to suna cikin membobi na kwamitin wa Hizba gyaran. Sai an ka ɗauko manyan mallamai masu ƙima. Akwai Sheikh Abubakar Jibrin. Eh? Ka gani, baban 'yan turnuku. Duk wani matashi da kaji yana zafin kai, ce farfaro an kayo training. Training ɗin su Abubakar Jibrin ne. To Mallam Abubakar Jibrin memba ne. Shi sarkin malamai Mallam Yahaya na Mallam Boye memba ne. Alƙalin malamai Mallam Ahmadu Helele memba ne na kwamitin. Kadiba alƙalin malamai wanda da shi Sarkin Musulmi. Shi ba ma ordinary mutane yake wa shari'a, mallamai yake wa. Duk mallamin da ya ba daidai shi aka kai mai shari'a. Bello Yabo, ko da yake Bello ya ba mallami bane ko? To mallamai in sun kai ba daidai ba, shi kai mu shari'a, shi alƙali. Don haka wannan ƙaramin mutum ne, kuma Sarkin Musulmi ya naɗa shi. To memba ne na kwamitin wa Hizba gyaran huska. An ka ɗauko Dr. Professor Yagawal. Don san Professor Yagawal ko? Professor Yagawal cikin ɗariƙar su ta Tijjaniya akwai wata ƙungiya nan, to shi a shugaban ƙungiyar nan na ƙasa. Shugaba ne na ƙasa. Don haka wannan ƙaramin mutum ne tsakani da Allah? Professor Mansur Sakkwato. Don san Professor Mansur ko? Shi ma memba ne. Professor Mansur, ahli sunnan Najeriya, su ne jagorori na ahli sunnan Najeriya, manyan malumma na sunna yau Najeriya. Ƙaramin mutum ne? Akwai Dr. Sani Sagir. Sani Sagir, shi ko me matsayinsa? Shi ko mataimakin shugaba ne na ƙungiyar Izala ɓangaren Jos. Shugaba na ƙasa. Wane ne shugaba na ƙasa na Izalar Jos? Eh? Sheikh Sani Yahaya Jingir shugaban majalisar malamai ne. Eh? Dr. Nasir Abdul Muhyi shine shugaba na ƙasa. Eh? To sai an ka ɗauko Dr. Sani Sagir lokacin da Sheikh Alhaji Abdulrahman Marafa Tambuwal shi a shugaba. Allah ya mai wafati. Sai an ka ba Dr. Nasir Abdul Muhyi, sai an ka ɗauko Dr. Sani Sagir shine mataimakin shugaba na Izala na duk tarayyar Najeriya ɓangaren Jos.
Wannan ƙaramin mutum ne? Shi ma memba ne cikin kwamitin. Dr. Jabir Sani Mai Hula. Matasan mallamai kenan na sunna. Eh? Ka gani. Dr. Jabir shi ma memba ne. Dawa kuma akwai Malam Husaini, Sheikh Husaini Gandu, limamin zaman lafiya, na'ibin Malam Musa Lukuwa. Shi ma memba ne. Akwai Malam Sambo Gesal Madi, shine babban muƙaddimin Ƙadiriya na jihar Sokoto. Duk 'yan Ƙadiriya ƙarƙashi ne suke, shine muƙaddimi. Memba ne, ƙaramin mutum ne shi ma memba ne. Kaga waɗannan duk in kullur jagorori ne na al'umma. Da sauran malamai da ehin ga Imam Nura Hausari. Imam Nura Hausari. Waɗanda sun kai ƙalubale da 'yan Shi'a shekarun baya, babban musibar Sokoto Shi'a. Suwa sun ka tsalkake garin Sokoto daga dattin Shi'a? Su Mallam Nura Hausari. To Mallam Nura Hausari memba ne na kwamitin. Da sauran malamai dai duka. Sannan sai ɗan kurkutunsu. Haka an ka ɗebo su. An ka ce sai su wa Hizba gyaran fuska. Sun ka zo sun ka zauna. Ɗaya ga, ina jin wajajen 20 da wani abu ga September an ka naɗa kwamitin. Zama na farkon da kwamitin sun kai nan Cabinet Office, 1 ga watan Oktoba 2020. Yau nawa muke ga watan Oktoba? 15. Ina jin wata sati 3 zuwa wata guda mun kai. An kai submitting report. Kaga kenan za mu ɗauka cikin November. An ka tai inda sarkin musulmi, bayan an ƙare duka an ka ce to a tai a faɗa ma sarkin musulmi. An ka tai an ka iskan ma sarkin musulmi, an ka zauna tare da shi yini guda. Ana karanta mai yana ba da shawarwari, ana karanta mai ya yi gawo gyare-gyaren da ya kai an ka rubuta. Bayan an ƙare an ka ce to an azama kwamishinan shari'a da shi da mutane ne lauyoyi da kwamishinan addini su su zauna sun ka gyara. An ka ɗauka an kai House of Assembly. House of Assembly sun kai abin da suka yi, an ka mai damma gwamna. Gwamna ya sa hannu, amma har yau shi da kasa an shuka dusa. Wa ya kamata ya tuna mai? Su waɗanda annan kusa. Su Mallam Ubando. Mallam Ubando memba ne na kwamitin, don haka ya yi ƙwace ranka ya maganar Hizba yau shekara guda. Amma don me ya kai? Jama'a, mi a aikin Hizba? Hana barna. Maɓarnata suna nan suna barna ko sun daina? To amma kaga Hizba gwamnatin jihar Sokoto ta kashe. To in an manta, Your Excellency, muna tunatar da kai game da Hizba. Hizba aikin addini ne, kuma kashe Hizba kamar kashe addini ne. Me aikin Hizba? Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Umarni da aikin alheri da hani daga munkari. Umarni da aikin alheri da hani daga munkari aikin su wane ne? Aikin shugabanni ne. Shekarun jiya na karanta muku, allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi.
مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Na'am.
ولله عاقبة الأمور.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, allazina in makkannahum fil, su waɗanda in mun ka ba su mulki cikin ƙasa. Aqamus salata, suna tsayar da sallah. Wa amaru bil ma'ruf, suna umarni da aikin alheri. Wa nahaw anil munkar, suna hani daga munkari. Kaga ashe kenan umarni da aikin alheri da hani daga munkari aikin su wane ne? Aikin shugabanni ne. To ku Hizba ke taimako. Yanzu leda, iska ya buga leda ta fita. Yanzu waɗanda annan suna ta'asa, wa zai kula da su? Kaga inda akwai 'yan Hizba, 'yan Hizba ko baya nan sai 'yan Hizba su kullum mai da su, sai a rage ɓanna. To yanzu shi baya nan kuma babu Hizba. Kaga gari yana nan buɗe kenan, duk wani maɓannaci ya kasa haja ta yi. To muna tunatar da gwamnati in ta mance da Hizba. An kashe Hizba tun bara 2020, tun September 2020 an karo shi Hizba. Kuma duk abin da aka yi, har 'yan majalisa sun yi doka an kai mai kuma ya sa hannu. To me aka jira? Don haka in makusanta ba tunatar sai ba, ni ina tuna mai, Your Excellency, muna tunatar shi game da Hizba. Sannan ko yanzu ba kyauta ba, ka dibi babban mutum mai kima mai daraja, dattijo irin mai girma Wazirin Sakkwato, ka sa shi aiki ka yi watsi da aikin na, ai babu mutuntawa. Ka dibi manyan malumma irin waɗannan da nin lissafa da ma waɗanda ban kawo ba, ka sa su aiki su yi aiki, ka kai ka yi watsi da shi, wallahi babu mutuntawa. To muna tunatar da kai game da Hizba. Hizba harkar addini ce. A farfado da Hizba yanzu, abinda ɗaya ya rage a sa ma'aikata su su fara aiki. Bayan Hizba jama'a, January 2021 ɗin ga Allah ya kama 'yan kasuwar Sokoto jarabawa. An kai gobara, shi ma gwamna ya zo ya hurjin musa kamar da gaske. Ya naɗa kwamiti ƙarƙashin jagorancin wa? Ƙarƙashin jagorancin deputy gwamna. Deputy gwamna shi a chairman. Shi ma an ka ɗauko da ko'ina an ka ɗebo har malamai. Wane ne wakilin malamai cikin kwamitin? Ɗan kurkutun malamai. Shi kenan an ka ce an sa da wane da wane da wane da wane da wane da wane su ne 'yan kwamiti. 'Yan kasuwa suna ji sun haka mutuma. Ai wallahi tun da wani na ciki ba za a zalunce mu ba. Tun da wani na ciki ba za a zalunce mu ba. Ya jama'a, an zalunce su ko ba a zalunce su ba? To wanin nan yana ina? Ba abin da zai iya yi. An ka taho shi kuma yaushe abin ya faru? Ƙarshen January an ka yi gobarar, an ka naɗa mu, mun ka zo mun ka zauna daɗa ga manan lokacin nan ban ma da lafiya. Ina cikin kwamitin na gobarar kasuwa ko? Ban ma da lafiya, an ka haso mana wuta ga kai. Mai girma gwamna ya ce ku ɗai yaka jira a kawo a sallame 'yan kasuwa. An tara tallafi, gwamnati ta haɗa da nata a taimaka musu. Ku ɗai aka jira. Ban da lafiya na haka nika rarrafa mu tai mun kai submitting. Cikin February mun kai submitting report. Da February zuwa October wata nawa? Wata 8. Shi ma yana nan an kai an aji. Wa ya kamata ya tunatar da gwamna game da 'yan kasuwa? Mataimakin gwamna, shi da a chairman na kwamitin. Your Excellency, batun kwamitin mu waye yanzu baka ce komi ba. To amma ina? To in an yi shiru, to ni yau ina tunatar da mai girma gwamna, Your Excellency, game da 'yan kasuwa. Ko yanzu dai ka wahalshe su. Ko yanzu ka wahalshe su. In baka iya ba su naka, to tallafin da bayin Allah sun haka, don Allah ka tai ka raba masu. Su rage hasara. Mu an ka samu zauna da 'yan kasuwa mu ji abin da kowa ya rasa. Wallahi dattijo zai shigowa yana zuwa, "Alhaji, mi ka rasa?" Wallahi sai galla. Shi ɗaya ya san bala'in hasarar da ya yi. Ko wanda ya ce mana wallahi abin da ya rasa ya yi miliyan 70. Wani ya yi miliyan, wani gaba ɗaya dukiyar ta ƙone. Waɗanda na samu a hidda wani abu in ka fisuwa an ka aje kahin ka koma ɗauko wasu ɓarayi sun ɗauke. Haka an ka yi hasara, wani ko allura bai hisuwa ba. To waɗanda in baka taimake su ba, don Allah me ya kamata ka yi musu? Jama'a, an kawo tallafi ko ba a kawo ba? To shine an ka samu wasu da ba san abin da suka yi ba, an kama rubuce-rubuce ga Facebook da sauran kafofi. Ai kuɗi na nan ga Bello Yabo, wai kuɗi na nan gare ni. Nice wallahi ni in gare ni kuɗi suke, ko awa 2 ba a yi ba a ba kowa nashi ba. Kun san inda kuɗin huyi ku sai iska mai. Don haka, Your Excellency, ina tuna ma game da 'yan kasuwa. Ka ji tsoron Allah, in ka manta to mun tunatar da kai. 'Yan kasuwa yanzu wata na 9 ake, tun January an kai gobara. Wasu sun kare gaba ɗai. An kawo tallafi, in har baka iya ba da naka, to raba musu abin da wasu sun kawo. Sun roƙi gwamnati a bari su gyara shagunansu. Gwamnati ta ce a'a, su za su gyara. To kaga gwamnati bata gyara ba, ta bari sun gyara ba. Ba daidai ne a bari 'yan kasuwa, ni ma na fi ba da goyon baya gwamnati ta gyara, tunda shagunan na gwamnati ne. Kaga ashe gwamnati adda haƙƙin ta gyara abinta, su 'yan haya ne kawai. To ba a bari sun ka gyara ba, gwamnati bata gyara ba. Don haka, Your Excellency, 'yan kasuwa, ina tunatar da kai game da matsalar 'yan kasuwa. Sai 'yan banga da an kawa alkawarin mashin 500. Waɗannan, just to mention but a few, suna cikin 'yan kaɗan. To kaji ga mai gratuity, wasu sun ce masu gratuity. Suna da yawa. Don haka, Your Excellency, ya kamata ka samu wuri ka zanna, ka yi alkawari, ka yi rantsuwa da Allah cewa za ka kula da dukiya da mutanen jihar Sokoto. Amma yanzu ka hita batun su, ka kama wasu yawace yawace na iska. Leda sarkin yawo. Don haka a ji tsoron Allah, a dawo a taimaka ma al'umma. Waɗannan matsaloli muna son a duba su, Your Excellency. Game da matsalar Hizba, barin gari babu Hizba, babu masu kula, wallahi yana da haɗari ƙwarai mu gare mu, daga addinin mu, daga tarbiyyar mu, ko da ga zaman ko ga security ma. Don inda duk sabon Allah ya yawa, dole ka'ida ce kirminanci ya yawa. To 'yan Hizba yana daga cikin ayyukansu al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Don haka ya kamata a zo a yi reforming ɗin Hizba. Komi an ƙare, abu na nan ka kai ka aji. Sannan 'yan kasuwa, ku lauyoyi kuke cewa justice delayed is justice denied.
To yanzu mi za ka cewa game da ƙyale 'yan kasuwar da kai wata 9 yanzu? An zalunce su ko ba a zalunce su ba? To don Allah a bar zaluncin haka na, a dawo a tuno da 'yan kasuwa, don Allah a zo a taimaka musu. Tallafi na nan, kuma ka faɗa musu tallafin ba ga Bello Yabo yake ba, yana nan gare ka kai. Kuɗi na nan gare ka, to don Allah ka ka raba musu, ko in naira 10 10 dai kowa ya samu, ka huta, su ko sun huta. A bar ganin laihin juna. Madalla. To kaga irin waɗannan suna nan tattabubu ko? To irin waɗannan 'yan an kai su jama'a, su muke nufin da a zo a taimaka ma addini. Sadda duk ka taimaki al'umma, duk yana cikin taimakon addini. Yanzu ga gari nan, ga kwamishinoni nan, in kana jin labarin kwamishinoni abin bai da daɗin ji. Akwai wani kwamishina da ya ci bashin shinkafa, ya yi watanni ya kasa biya, mai shinkafa ya amshe mai mota. Kun taɓa jin labari? Ya amshe mota, kun Prado wannan ta gwamnati. Eh, wanda ka ci. Ya nuna mi? Ya nuna ko ɗari ba su da. To su ne ke samu su taimaka ma al'umma. Ga ciyamomin local government nan. Yau ciyaman in ya tashi wankin ɗiya tai sai dai ya ci bashin gado. Da wuri ko sanin mu in ba ƙauye zai wankin ɗiya tai, goro ɗaya ka kai ma ciyaman, ciyaman ya sai mai gado. To shi ma ciyaman yau ko ɗiya tai bai iya sai mai gado, sai dai ya ci bashi. To yaya an ka yi? Yaya an ka yi? Ga gari nan ya koma kamar inda yaƙi ya ci. Da 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da ma'aikatan gwamnati, da malaman addini, kowa abin da yake cewa Allah ya isa. To Allah zai isa ko ba zai isa ba? Allah zai isa, don an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? To muna yi muku nasiha, ku zo ku gyara, ko yanzu kun cuci mutane. Ku zo ku gyara wannan cuta da kun kai. Duk wasu 'yan shan ai shi aka magana talaucin. Akwai talaucin da ya wuce kwamishina amshi motar kwamishina saboda shinkafa? Wani yake bani labari, wai kwamishina zai tafi weekend garin su irin yau Juma'a. Suna tare da mutane, ce da Allah a ranto min 20,000, weekend nika sun tafi. To irin waɗannan suna nan ba su da daɗin ji, ba su da daɗin ji. Yaya an kai gari ya koma haka? Ya an kai gari ya koma haka? To, ta koma jahannama he. Ai, ta wuce sahara. Don haka irin waɗannan abnormality su ne muke cewa a gyara. Ba Bello Yabo ya ce wai a taimake ni, ni Bello, ni babu wani taimakon da wani zai yi min. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ko kowa bai taimake ni ba, ko kalli Bello Yabo ya san Allah ya taimake ni. To ba Bello Yabo nace a taimaka ba, cewa ni a zo a taimaka ma addini, a taimaka ma al'umma. Ko yanzu kun galabaitar da addini, kun galabaitar da al'umma, kun ba daidai ba ne, ba ku ya kamata ku yi haka nan ba. Don haka a zo a gyara, Allah ya ba su iko su gyara. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina kafaru, wa'inda na kafirta, yatamatta'una, suna jin daɗi, wa yakuluna, kuma suna ci, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi ke ci. Ba abin da a himma su illa a ji daɗi nan duniya, a ci abinci. Wannaru mathwal lahum, wuta ita ce makoma gare su. Kaga ashe kenan kamar Allah yana cewa cikin wannan aya, duk wanda iyakar himma sannan duniya, to makomarsa wuta. To mu ne muku nasiha, kar ku gabatar da kanku zuwa ga